Yasir Ahmad da Ali Artwork sun fallasa sirrin Adam Zango da Ummi Rahab ta ce za ta tona. Bayan da jarumin barkwanci Ali Artwork ya wallafa hotunan wasu mutane biyu a Instagram da ya ce iyayen Ummi Rahab ne, mujallar Fim ta kira shi domin samun ƙarin bayani, musamman ganin wasu masu karatu na ƙaryata shi tare da yi masa tambayoyi. A cikin ikonsa sai kuma aka yi sa'a shi Ali Artwork ɗin yana tare da Yasir M. Ahmad, wato ɗan uwan Ummi Rahab wanda ke kula da ita a nan Najeriya. Lokacin da wakilin mujallar Fim ya fara tambayar Ali Artwork asalin waɗannan hotuna, sai ya kaɗa baki ya ce, ai tun daga ɗan uwanta nan sai su yi magana da shi kai tsaye. A tsakanin Yasir da Ali Artwork, mujallar Fim ta gano abubuwa da dama waɗanda ba a taɓa jin su ba a da. Misali, sunaye da asalin Ummi Rahab, yadda aka yi yarinyar ta zo Najeriya, yadda aka yi ta shiga hannun Yasir, dalilin zamanta 'yar fim, da asalin sunanta tunda ashe ba Ummi Rahab ne asalin sunanta na asali ba. Da batun idan Yasir yana da aure ko kuwa ba shi da shi, da halin da ake ciki akan yiwuwar aurenta, da ma sirrin nan na Adam Zango da jarumar ta yi barazanar za ta tona idan bai daina shigar mata hanci da kudindine ba. Da farko dai game da tambayar asalin waɗannan hotuna guda biyu, kai tsaye Yasir ya faɗa wa mujallar Fim cewa ai na yi dukkan wani bayani a cikin bidiyon da na yi, ko baka fuskanta ba ne, domin ni na riga na faɗi yadda nake aurenta. Daga nan sai Ali Artwork ya karɓi wayar ya ce, ka san shi bai saba irin waɗannan abubuwan ba. Ka san idan aka ce maka abu ne na midiya ba kowa ne zai fahimce ka ba. Idan ka kula, duk bai san waɗannan abubuwan da kuma yadda ake yin su ba. Yasir shine ya kawo ta industry domin shi ɗan uwan babarta ne, a hannunsa Rahab ta girma, kama daga ɗawainiyar karatunta da kuma komai da komai. Idan ka lura, akwai hoton su tare da kayan makaranta, shine yake kai ta makarantar Islamiyya da ta boko. Ko da wakilin fim ya fara nuna masa cewar ai akwai masu faɗin mahaifiyar Ummi Rahab 'yar Najeriya ce kuma mahaifinta ne Balarabe. To kafin wakilin ya ƙarasa tambayar tasa sai Yasir ya karɓi wayar ya ce, kana ji ko, mahaifiyarta 'yar Najeriya ce amma ba taɓa zuwa Najeriya ba. Ni ma a can Saudiya aka haife ni, ita ma Rehab a can aka haife ta. Kashi 80 cikin 100 na family ɗinsu dukkaninsu suna garin Saudiya. Su kuma waɗannan da ka gani a hoto mahaifiyarta ce da mahaifinta, amma shi ba Balarabe ba ne, ɗan Bangladesh ne. Ka san suna shigowa Saudiya ai, kuma suna aure idan sun ga macen da suke so, saboda haka wannan mahaifiyarta ce shi kuma mahaifinta ne. To shin yanzu ita Ummi za ta ci gaba da fim ne ko kuma saboda wannan matsalar da aka samu za ta dakata da yi tukunna? Sai Yasir ya kada baki ya ce, gaskiya dai har yanzu muna nan muna ta shawara, amma ba mu yanke hukunci ba. Saboda ka san mutum da hanyar cin abincinsa ba za ka hana shi ba. Amma ni ban taɓa tunanin abin zai zama haka a rayuwarta ba, dama ban kai ta ba wallahi. Amma ita ɗaukaka dama kowace na zuwa ne da nata ƙalubalen, ni a matsayin da na kalli abin kenan. Kuma idan mutane za su yi min adalci, ni ban cika bayyana kaina a matsayin ɗan uwan Ummi ba, amma duk duniya ba ta da wanda ya fi ni, saboda tun tana shekara 7 muke tare da ita. Mujallar Fim ta tambayi Yasir batun da ake yi na cewa a yanzu Ummi tana tare da mawaƙi kuma furodusa Lilin Baba a Kaduna, shin menene gaskiyar al'amarin? Nan take Yasir ya kada baki ya ce, in jiwa, gaskiya ba tare suke da su ba. A lokacin da take tare da su Adam Zango take aiki, mai ake cewa tana tare da Adamu ko? Idan kaga Ummi tare da su Adamu to abu biyu ne, ko ta yi hutun makaranta ta zo hutu saboda wannan yaron nasa Haidar, ko kuma ta zo aiki. Kuma ka san ya auri wata yarinya Maryam Nas, ita Ummi din takan je wurinta sosai idan ta yi hutun makaranta. Kamar yadda Adamu yake a wurin yarinyar nan, haka shi ma Lilin Baba yake a wurinta. Aiki ne yake haɗa su duka, matsayinsu ɗaya ne duka a wurinta, babu wanda ya fi wani. Ba ta wurin Lilin Baba kuma ba ta wurin Adamu. Duk wanda yake neman Ummi ni zai tambaya, saboda ni kaɗai ne na san inda Ummi take, saboda na ga abin yana so yayi yawa, ana so a cuci yarinya. Har yanzu Ummi bata kai shekara 20 ba, ka san kuma mutane ba imani gare su ba. Akan sa Adamun nan wani sai ya je ya yi wa yarinya wani abu, saboda kaga gani suke yi kamar ta butulcewa Adamu ne, gani suke yi tun fim ɗin Ummi na tana wurin Adamu ne, amma yanzu ta rabu da shi ta koma wurin Lilin Baba. A daidai nan kuma sai Ali Artwork ya sake karɓar waya daga hannun Yasir ya ce, akwai ƙarin bayanin da nake da shi. Mutane da yawa na ganin kamar mu muke rura wutar rigimar, gaskiya abin ba haka yake ba. Magana ta gaskiya akan abin da mutane ba sani ba wanda shi Adamun ne yake ɓoye musu. Ya kamata mutane su bincika me yasa Adamu duk rigingimin da yake yi da mata ne. To akwai abin da yake faruwa wanda mutane ba sani ba, kuma abin da yasa za a tona din gaskiya abin da yayi wa yarinyar nan a yanzu so yayi ya bata mata suna kuma a kulle ta a daina yin komai da ita. Abin da yayanta ya faɗa a cikin bidiyon da yi shine gaskiyar abin da ya faru, amma kuma Adamu yana ta deceiving mutane. Kaga haka yayi wa Nafisa Abdullahi, haka ya so yayi wa Rahama Sadau, ga su gaban ma da ya so yayi musu haka, amma dukkaninsu suka kauce saboda sun san me suke yi. To duk haka yake yi wa 'yan matan nasa. Waɗanda ya yi wa a baya ba su da bakin da za su iya yi masa wani abu. Da kin taso su kuma shugabannin masana'antar suke dubawa ba wadda aka cuta ba. Kuma abin da ba a sani ba shine ba Adamu ne ya cire yarinyar nan a fim ɗinsa ba.
Da wannan yayan nata yake kira ya ce masa ya kawo ta, in ba zai samu damar zuwa ba sai ya haɗo ta da wani ta yi aikinta su koma gida. Daga baya sai ya koma yana kiran yarinyar ya ce ta ɗauko hanya ta zo Kaduna. Sai dai ita ce za ta faɗa wa Yasir, shi kuma ya ce mata a'a, me yasa Adamu yanzu baya kiran mu idan zai yi aiki da ke? Nan Adamu zai kira ya ce mata kin taho ne? Ta ce masa a'a, ya Yasir ya ce ba zan zo ba, wai sai ka kira shi. Sai Adamu ya kira Yasir ɗin, Yasir ya ce wa Adamu ai sun ga wasu canje-canje ne. Kuma da ya yi maganar aure ya ce zai aure ta ne kafin ya ce zai yi fim da ita. To dama shi Adamu abin da ke faruwa da shi kenan, yana deceiving mutane ne saboda a tausaya masa. Amma kuma shi baya tunanin halin da wani zai shiga. Yanzu tun da ya je ya yi wannan live video ɗin nan, mutane sama da 700,000 suka yi attacking ɗinta. Suna ta zaginta tare da ce mata butulu, yar iska, zaki gani sai mun yi miki kaza. Kaga wannan an jefa yarinya a cikin wani hali, ana ta yi mata barazana da rayuwarta. Kuma gaskiyar magana ya ɓoye wasu abubuwa ne da mutane ba su san da su ba. Kusan abin da ya faru da matarsa kenan ta cikin fim ɗin Nas, daga an haɗa su a cikin fim ya ce yana so a damƙa masa ita amana. Shekara 2 da auren su ya sake ta, to yanzu haka tana nan ba ta da miji, kaga kenan ya bar yarinya a cikin gidansu. A haka yana bibiyar ta kuma yana zuwa gidansu, yana zuwa har inda take, kaga wannan ai zalunci ne, to ya daɗe yana yin irin waɗannan abubuwan. Mai sauraro, shin ko akwai jiƙaƙƙiya ne tsakanin Ali Artwork da kuma Adam A. Zango? Nan ya ce bari in faɗa muku, mutane na ganin kamar akwai wata matsala ne tsakanina da Adamu. Mu ba wani abu muke so ba, ya fito ya ƙaryata kansa akan wannan magana, ya fito ya janye kalamansa akan yarinyar. In kuma ba janye kalamansa yayi ba, har yanzu rayuwar yarinya na cikin haɗari. Idan ya janye kalamansa to sai ya zo mu zauna a yi sulhu. A lokacin muna tare da yayanta, shi Adamu ya kirawo shi kusan sau 10, so yake yi a yi sulhu ta ƙarƙashin ƙasa. Shi Adamun ne ya kira Yasir ɗin, sai Yasir ya karɓi wayar ya ce, ya kira ni amma gaskiya ban ɗaga ba. Dan bana so ya ja min wani abu wanda ba mu samu mafita ba a tsakaninmu. Mujallar ta tambayi Yasir ko zai amince idan Zango ya nemi sulhu tsakaninsu? Sai ya amsa da cewa ai sulhu alkhairi ne, duk wanda bai rufa wani asiri ba shi ma Allah ba zai rufa masa nasa ba. Yadda ya fito midiya yayi magana so nake ya ƙara fitowa midiya yayi magana, wannan shine kawai. Ni ba so nake yi a yi ta husuma ba ne dan bai da wani amfani. Akan masu cewa wai Yasir saurayi ne ba shi da aure, sai ya ce ni ina da mata biyu, ‘ya'yana biyu, saboda soyayyar da nake yi wa Ummi har takwara na yi mata. Shin wai ma banda Ummi, menene asalin sunar jarumar da ake ta husuma a kanta? Yasir ya amsa da cewa sunanta Rahab. Ka san a Saudiya aka haife ta. A nan muna ce mata Rahama, kuma Rahab ai Rahama ne. Kuma a Saudiya tunda suna cikin Larabawa suna ce mata Raham. Raham shine asalin sunan, wannan Rahab ɗin da ake kiranta da shi yanzu shi Adamun ne ya maida mata da shi haka. Yasir ya kuma bayyana yadda a cewarsa Zango ya taɓa buɗewa Rahab shafi a Instagram domin ya riƙa sanya ido akan harkokinta na social media, musamman ta hanyar riƙe kalmar sirrin da ake buƙata a shiga shafin, har a karanta sakonnin kai tsaye da ake aika mata. A cewarsa, wannan ne asalin kunno wutar rigimar da ake yi yanzu lokacin da Adam Zango ya karanto abin da ya dame shi a taskar sakonninta na sirri. Ga dai yadda Yasir ya ba da labarin, Adamu ya taɓa buɗe shafin Instagram da sunanta, yana saka hotunanta wanda ya tsinta a gari haka. Sannan kuma ba hannunta yake ba, a wannan aiki ne na farin wata ya dawo mata da shafin nata hannunta, kuma lokacin da ya bata shafin nata bai bata password da email ɗin ba. Kawai dai ya buɗe mata ne a wayarta, sai ya zamana dukkan abin da za ta yi yana gani. Kuma a lokacin da ya bata shafin mabiya ba su wuce 14,000 ba, amma daga baya sai da suka kai mabiya sama da 170,000. To a lokacin ne zaka ji an ce an yi hacking shafin ɗin nata. Ba hacking aka yi ba, goge shi aka yi gaba ɗaya, saboda yana ganin dukkan abin da take yi, hatta DM idan aka yi mata yana gani. Kaga ko da irin wannan ai babu yadda za a yi a ce an zauna lafiya ko? Shi yasa akwai abin da kar ka tsananta bincike a kansa, ya ga abin da bai yi masa daɗi ba shi yasa ya goge shafin. To daga nan ne aka samu sunan ya zama guda biyu, Ummi Rahab, amma asalin sunanta shine Raham. Akan zurfin ƙaunar da mutane ke yi wa Ummi, Yasir ya ce, Ummi na da masoya gaskiya, don tun kafin ta fara fim mutane ke santa. In zan faɗa maka ka yarda, tun kafin fim ɗin Ummi na duk inda Ummi ta shiga zaka ji mutane na cewa suna santa. Bugu da ƙari, Yasir ya bayyana yadda aka yi har Ummi ta shiga harkar fim, inda ya ce dalilin da ya sa Ummi ta fara harkar fim shine tun lokacin da Ali Nuhu ya yi fim ɗinsa mai suna Rai da Buri. Sai ta ga Amira 'yar gidan Ali Nuhu a cikin fim ɗin. Ta ga yarinya ƙarama ta yi fim, kuma kaga a lokacin ne ma ƙarami ne, dan yanzu haka ban wuce shekaru 32 ba a duniya. A lokacin take ce min ita fim take so ta yi, ni kuma a lokacin ban san wani ɗan fim ba, ban san kowa ba. A haka na rinka kutsawa ina fita ina shiga har na samu ta yi wannan fim ɗin mai suna Ummi na. Kuma wannan fim ɗin tunda ba aiki na ba ne, ban san Adamu ne zai yi ko Jamila ce za ta yi ko wane ne zai yi ba, ni ban sani ba. A wannan lokacin na ɗauka idan an yi fim ni ne zan biya. Saboda haka na sha wahala kafin in samu hakan, kuma a wannan lokacin 20,000 kawai aka bani. Idan ka lura a wancan lokacin Tana amfani da sunanta ne a matsayin Rahama Yasir. Ko yanzu idan ka duba irin su Ummina, Labiba, su Sadakar Yalla da sauransu, zaka ga duka Rahama Yasir ne, ba wai Ummi Rahab bane. Mujallar Fim ta sake yi wa Yasir tambaya da cewa wai shin ma yaya sunan iyayen nata? Sai Yasir ya kaɗa baki ya ce sunan mahaifiyarta Sara. Kaga a nan Hausawa suna cewa Saratu, shi kuma mahaifinsa sunansa Sale Ahmad. Wannan shine takaitaccen abin da zan faɗa maka na gaskiya. Dukkan wanda zai faɗi wani abu to bayan wannan ne. Akan jita-jitar da wasu ke yaɗawa cewa wai iyayen Ummi Rahab sun rasu, Yasir ya ce haka na gani wani Datta a Salafi ya rubuta wai babar ta rasu. Sai na kalla na yi dariya na ce mutane na kai kansu wuta ban sani ba. Haka kuma da wasu ke cewa wai Ummi Rahab 'yar zina ce, Yasir ya ce ko da wasu ke cewa an haife ta ne ba tare da aure ba, ƙaddara da gaske ne, to laifinta ne? Mutane suna faɗin abin da ba sani ba, kuma wannan kawai zai iya kai mutum wuta, kuma Allah baya yafe laifin wani akan wani. Kuma wallahi yarinyar nan tunda aka haife ta 'yar gata ce, dan da wani mugun riko aka yi mata da ba aka zaka ganta ba. Saboda haka magana ta gaskiya iyayenta aure suka yi. Amma ko siyasar suna da tunanin yi mata aure nan kusa? Sai ya amsa da cewa Ummi wai wallahi Allah ne bai yi ba. Da yanzu ta yi aure, tunda ni kaina har abokina na kawo mata tun kafin ta dawo industry ta yi wannan fim ɗin na Farin Wata. Amma aka samu saɓani, ka san shi aure fa kamar ajali ne. Ni yanzu mata na biyu kamar yadda na faɗa maka, kuma wallahi ban taɓa tsammanin zan same su a lokaci ɗaya ba, domin tsakanin ta farkon da ta biyun wata 3 ne kawai. Da na haifi 'ya'yana, ɗaya sunanta Ummi, ɗaya kuma sunan mahaifiyata ne. Yasir ya kuma faɗi yadda aka yi aka ga Ummi a Najeriya, alhali iyayenta suna Saudiya. Ya ce dalilin zuwan Ummi Najeriya wallahi ba don komai ba ne illa karatu. Ka san Saudiya da Najeriya ba ɗaya ba ne. Yaran Saudiya da Najeriya ma tarbiyyarsu ba ɗaya ba ne. Ka san Larabawa sai ka ga ɗaya kai uba kotu. Su ba su iya soyayya kamar mu ba. Kuma ka san kowa da irin nasa al'adar. Mu kuma da yake muna da alaka da Najeriya, kuma ana jin irin tarbiyyar da ake samu a Najeriya. Shi yasa aka turo ta nan ta zo ta yi karatu. Idan ta samu miji a nan sai ta yi aure. Ai akwai wasu 'yan uwan ita Ummi ɗin waɗanda suke tare a can da yawa an dawo da sunan, wasu mata ne sun yi aure. Ni ma ina da shekara 9 aka kawo ni Najeriya. Ita kuma lokacin da aka kawo ta tana da shekara 7. Dan da aka haife ta a can Saudiya ni ban taɓa gani na ba, sai dai a nuna mata hoto na a ce mata ga ɗan uwanki. Shekarar ta 7 a can, wannan shine dai a taƙaice. Mujallar Fim ta yi ƙoƙarin jin ta bakin Adam A. Zango kan zargin da Artwork da Yasir suka yi masa, amma hakan bata samu ba. Duk lokacin da aka kira shi sai a ji wayarsa a kashe, kuma bai amsa saƙon text ɗin da aka tura masa ba har zuwa lokacin da aka wallafa wannan labari. To sai dai mu ce kawai Allah ya kyauta kuma Allah ya bawa mai gaskiya gaskiyarsa.